Sannan in kuma ga ɗa ne, ni'imarsa ce ya haɗa ka da iyaye na gari.
Haka yake malam. Ko haka yake malam.
Yawwa. Kuma abin da nake so ki fahimta, wato duk wanda kika ga ina wata harka a duniya cikin ni'ima, cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, ba a ɗaga ma hankali, to sakamakonsa ya bi iyayensa. Wato duk mutum da ya bi iyayensa, to babu shakka zai ga rayuwa mai kyau.
Ai, malam, addu'o'in nan da kake koya mana kullum nake karanta, wanda Allah ya sanar da kai kuma kake gaya mana, wallahi ita ce kawai nake yi, ba wani abu ba. Wallahi.
Allah ya sa mu.
Kuma ni za ka yi duniya ka rinka yin kana addu'a. Ai, bin iyaye wani abu ne wanda yake da muhimmanci, sai sa ka ga ƙarfin sama ya sa aka faɗe shi a cikin.
‘Ya'yan na ashe kuna nan ana ta karatu.
Ana nan hajiya.
To, bismillahirrahmanirrahim.
Hajiya, an fito?
Na fito Abdullahi. Sannan ku dai kuna ta karatu. Wallahi.
Alhaji kina can kina ta bacci nan naki da ke kasa ba.
A'a kai ba ku dai gajiya da shegantaka nan wallahi Allah ba.
Hajiya, ko dan baki ɗan
Ni Safiya ni ina wannan karatu in ban da tsokana. Lokacin ma ai ba boko, ai ba boko. Iyayen kuma tun ana sa yara makaranta a ɓoye aka ne tawama. Su je su dawo a ɓoye suke zuwa makaranta. Yanzu da kai ya waye ne zamanin ku, zamani zamani Allah mai zamani. To, alhamdulillah. Na ji daɗi ƙwarai da Allah ya sa na zo na tadda kuna tattara wuri guda.
Lafiya dai hajiya?
A'a, dama ina so in gan ku ne saboda zan yi wata 'yan magana da ku. Na ji daɗi ƙwarai. Dama gargaɗi ne zan yi muku. Kai da yanzu Abdullahi kai ne babba. Ke kuma Safiya ke ce ƙarama. Saboda haka ku haɗa kanku wuri ɗaya ku zama tsintsiya maɗaurin. Wallahi kar ku saki baraka, ku haɗa kanku. Na kuma ji daɗi da dama can kanku a haɗe yake. Ku zama tsintsiya maɗauri ɗaya. Kuma wannan zamanin a riƙe zumuncin Allah, a riƙe zumuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai ne Abdullahi, kai ne babba. Saboda ko cikin ‘ya'yana da na haifa, mahaifinka shine babban ɗana, shine ɗana na wari. Ubanta kuwa shine ɗan auta a wurina. Duk sun rasu, da uban naka har nata, Allah ya ji kansu da rahama.
Haba hajiya, ni matsala ta da ke na hajiya. Abu kaɗan sai kuka. Abin da ya riga ya wuce. Kuma inda suke gargaɗin nan duk wani aboki na duniya yake a duniya inda suka je kowa sai ya je. Hajiya, ai haƙuri ake, sai dai addu'a. Ban san ga kina kukan nan saboda kina tayar min da hankali.
Allah ya musu
Amin.
ji kansu da gafara. Wanda nake so da ku, ku haɗa kanku, kada ku yarda zumuncin ku ya yi rauni. Kuma ni na gode ma Allah da yake dama can kai da Safiya kanku a haɗe yake. Yanzu dama kai Abdullahi akwai dukiya wadda mahaifinka ya bari. Mahaifinka ya mutu ya bar dukiya mai tarin yawa. Yanzu haka wannan gidan da nake ciki gidan mahaifinka ne. Kuma ya bar gidaje da yawa a garin nan. Ya bar kamfanoni ga motoci da ƙanana da manya. Alhamdulillah da Allah Ubangiji ya kawo ni wannan lokaci. Cikin dukiyar mahaifinka ga makullin mota zan baka.
Godiya nake hajiya.
Insha Allah. Gashi tun jiya na aje makullin nan ban ga shigowarka ba. Ga makullin mota.
Godiya nake hajiya.
Gashi.
Godiya nake hajiya.
To madalla.
Amma ba ganganci za a tafi ka.
A hankali hankali Allah. Kin gani? Kuma ta ce ta ki tana ruwa.
Safiya kin ji.
Godiya nake yi.
Allah kuma ya muku albarka. Allah ya ji kanku. Yanzu dai ko marayu ne gaba da baya, iyaye duk sun mutu. Uwa ta mutu, uba ya mutu, ke ma haka Safiya. Yanzu daga ni duniyan nan sai Alhaji ɗana na tsakiya mahaifin shi kaɗai ne ya rage, sai komai kakanku. Saboda haka ku kula da duniya. Allah ya muku albarka.
Akwai wata mata da ke ban amma ma da ita. To a isa lafiya. Saboda ga ka ɗaya daga cikin maza masu dace ko masu ha'a da saboda gaskiya masu rabon da in ga namijin da ya mata maka gaskiya. Ba ta kama saboda gaskiya ka yi da can Samira, saboda Samira mace ta gari wacce mata a ce dama kowane namiji ta samu irinta.
Abu da kai abu ba bincike ba.
Gaskiya masu ka yi dace.
Gaskiya ka sa Ka sa na ji daɗi da kyau, saboda ka san ka ji ana yaban abinka da daɗi, balle kuma wanda nake so aure ba.
Wallahi kuna ce ka yi sa'a. Gaskiya ne.
Na gode abokina. To yanzu ka fito kenan za ka wuce ko?
Fito mana. Idan ma kawai na zo in kama ziyara ne.
Godiya nake, kuma ka zo da kyakkyawan yabo.
Gaskiya ne.
Kuma na zo ina za ka sani da gona ba ma abin nan, in dai ba gidan gona na zo ba na jin Na to Sai na fito, na fito ni
To ai ba za a yada wannan ba dama ai. Ba za a yada ba. To shi kenan, sai mu ya kenan.
To ai Hajiya, kin san ina ba ita sake na mata bayani. Ni kullum abin da nake so, duk abin da za a yi, Hajiya, ko ma ne ko da ni ban sani ba, to ya kamata da a tabbata dai an sanar da ni.
Gaskiya ne.
Kin fahimta? To ni abin da nake so kenan.
Ba na jin
To ai ba za a yada wannan ba dama ai.
Na to Sai na fito, na fito ni
Ba za a yada ba. To shi kenan, sai mu ya kenan.
To ai Hajiya, kin san ina ba ita sake na mata bayani. Ni kullum abin da nake so, duk abin da za a yi, Hajiya, ko ma ne ko da ni ban sani ba, to ya kamata da a tabbata dai an sanar da ni.
Gaskiya ne.
Kin fahimta? To ni abin da nake so kenan.
Lafiya, me ya same ka?
Ina kuma.
Ba ka wuce sindin sindin, ba ka ganin kawunka ko gaishe shi ba ka yi.
Kawai na wani. Lafiya lau.
Wai lafiya kake?
Lafiya lau, kawai daga bacci nake kin san ke.
Bacci. Allah ya sauke. Je ka ciki, abincin ka na nan ka ɗauka.
Kin fahimta ko Hajiya?
Wannan.
An masu gida.
Ni ina ganin akwai magana da ya kamata in tattauna da ki. Wato na lura duk mutumin da yake da ya mace, kuma ɗar nan ta tasa ta kai munzalin a kau da ita, to babu abin da ya fi so a rayuwarsa kuma zai haddasa masa kwanciyar hankali da natsuwa irin a kau da ita.